Midrara. Cikin ni'imomin da mun kai masu akwai sako masu ruwa daga sama. Samun ruwa akai-akai kuma gwargwado yadda mazauna inda ruwan suke sauka suke buƙata ba ƙaramin ni'ima ba ce. Tambayi kakanninmu ko uwayenmu ko a ce yallanmu, lokacin da suke cewa ana samun ruwa yadda ya kamata a nan arewa maso arewa ko, sai ka ji ana ta ambaton tsirrai, ma'ana abubuwan amfani, abubuwan abinci kala-kala waɗanda Allah ta'ala ya hore. Bayan wannan kuma tajri min tahtihim wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim, mun ka sanya ƙoramu tana gudana ƙarƙashin su. Yanzu ayin ka dibo zamanin uwayenmu ne da kakanninmu an ka yi gawan gulbi. Kenan can shekarun baya gulbi ne, ruwa ne ka gudu wurin. A jenan kwana Amarawa, duk wasu kwalbatoci da za a gaya sai a ce ainihin ruwan kabi. Yayin shekarar can da muka samu matsala, ba nan ne ruwan sun ka tinkaro ba suke son su abin nan. Bayan Allah ya musu ruwan sama kuma sai Allah ya sa ƙoramunsu suna ta gudanar da ruwa. Sai ya ce fa ahlaknahum bi dhunubihim, amma saboda zunubin su, hususan kuma mafi girma, domin duk zunubi zunubi ne, amma zunubin shirka da Allah ya yi kowane irin zunubi girma. Suna zama mushrikai 'yan adawa da ƙiyayya da annabta annabawan da Allah Maɗaukaki ya turo masu. Allah ya ce muku sai muka halakar da su. To ya ce ka lissafa yini, wani yini an na farko? Wani yini an na farko? Shi an na farko da yawa ta yi. Masha Allah, barakallah. Ai tun da yanzu magaribar da mun ka ƙare, alama ce ta yinin juma'a ya ƙare. Yanzu duk abin da muka yi nan muna magana ne na Asabar ta gobe. Ita wa asuba da muke fata Allah ya kai mu anjima, da yin ta asuba yinin yaushe za a cewa? Eh, Asabar ɗin Asabar, asuba ɗin Asabar. To wani yini ne na farko shi ɗan zai fara samun kai ne a cikin duniya? Yinin Asabar. To shi annabi cewa ya ane mai aski, ane mai kaciya, ane mai aƙiƙa yau masabi'ihi, yini ne na bakwai. Haka nan nasa hadisi ingantacce ya inganta. Yau ma maza in ka samu Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Mawlud na Ibnu Qayyim al-Jawziyya, da ya taho ya ɗauko hadisin, da ya tattauna sai ya ji ruwa innan ruwayoyin hadisi na manzon Allah wayanda ke nuna yau masabi'ihi aka aƙiƙa. Ya ce amma a ce sai rana ta kewayo, wannan mazhaban Malikiya ce. Malikiya ita da wannan ra'ayin. Annabi cewa yi ne na bakwai, ita ku ta ce a'a, sai kwana na bakwai. Da haka yanzu in ka ce yini na bakwai, ta haihu bayan magariba ƙarewa yinin juma'a, wani yini an na farko ga ɗan? Asabar. To in kalli sahota, wani yini ne zai zama na bakwai? Juma'a. Ran nan ran hakika. Yinin Asabar ya ƙare, har ga ladanni na tana kiran sallar magariba, sai aka ce ai lokacin ta haihu. Sai ka ce to wani yini an na harin ga yaro? Lahadi. To in ka ce yini na farko Lahadi, wani yini an na bakwai? Asabar. Shi a cewar manzon Allah kenan ran Asabar za a yi hakikat. Jama'a, mun fahimci wannan? In ka ce mana sai rana ta dawo, sai mu ce maka to yanzu mazhaban Malikiya ka ɗauka, amma hadisan manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi abin da suka ce yau masabi'i. Kun fahimci wannan ai? Wa huma salatul maghrib wal isha. Sai Allah ya ce wa idbar sujud ko, sannan da ƙarshen sujuddu. Menene ƙarshen sujuddu? Suka ce almuradu haqiqatu tasbihi fi salati fi hadhihi al-awqat. Ana nihin abin da aka nihi da adabari sujud, Tasbihin da aka ce ka yi ƙarshen salloli, mulabisan bil hamdi ko lil hamdi, kana mai cuɗanya tasbihin ka da kuma hamdala, subhanallahi wa bihamdi, subhanallah walhamdulillah, wallahu akbar. Ba haka nan manzo Allah ya umarce mu ba? Kuma mu lura da wani abu wurin tasbihin nan. Akwai abin da muka wanda kuma ya saba ma yadda manzon Allah ya karanta. Diba wurin tasbihi, annabi ya cewa ya kai tasbihi sau nawa? Eh, madalla. Kai tahmidi sau nawa? Kai takabiri sau nawa? Sai malamai suka ce abin da aka ni kowane kai shi daban. Subhanallah, subhanallah, subhanallah sau 33, ka gama. Sannan sai ka zo ka fara alhamdulillah, alhamdulillah sau 33, Allahu akbar, Allahu akbar sau 33. Kaga sabanin da yadda muka yi don sauri. Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Da ya 33 guda duk ya yi su ya ƙare, kawai sai ya ce la ilaha illallah wahdahu. Amma ka ka'ida abin da aka so shine kowane kai shi daban. Ba shi a tsarin tasbih da muka gani ba. Gida nawa an kawa tasbih? Ba gida uku ba? Ai ana nihin kowane ka ɗauko ka wara. In ka wara kana kai ƙarshe, yanzu ka kammala wannan, sai ka kama wannan shi kuma kana kai ƙarshe ka kai shi. Sai aka ce to nan idbarar sujud, addu'o'in nan da annabi ya ce a karanta bayan kammala salloli. Ku dibi yadda malaman mu kai ta jan hankalin mu wurin karanta su, amma ku dibi yadda muka yin ko'o. Jama'a, irin wannan rayuwa ta wadda hitina ta tahi ta yawa, muna da buƙatar waɗannan askaru fiye da yadda muka zato, fiye da yadda mi yadda muka zato. Akwai shidanun aljannu, akwai shidanun mutane, akwai buƙatoci na rayuwarka, akwai buƙatoci na rayuwar iyalinka, akwai buƙatoci na wasu na rayuwar wasu daga cikin masoya. Duk mika sauƙaƙa matsala daga ciki addu'a. To ba mu sai yan kaɗan daga cikin mu. Allah ganar da mu. Sai Allah ya ce wastami' ko ya mukhatib maquli, ya kai abokin magana, saurari magana ta. Yawma yunadil munadi, yinin da mai yekuwa zai yi yekuwa a cikin taron halittun Allah gaba ɗaya. Malamin tafsir ya ce warada fi hadisin munkar, akwai wani hadisi munkari ne. In ka ce hadisi munkar, cikin jerin gwanan wayanda aka tsaro cewa an jiwo hadisin gare su, akwai wani wanda an ka samu ya taɓa yi ma annabi ƙarya. Yan sai an ka isko cikin isnadin wannan hadisin. Don haka malaman hadisi suka sai su kira shi munkar, saboda an taɓa samun wani da ƙirƙira ƙarya ya jingina ma annabi. To yanzu ga wannan hadisin kuma an isko ciki, to kaga akwai shakku. Ina fatan muna ganewa. Don haka munkari ne. Ibnu Jarir Tabari ya ce a cikin tafsirin shi, tazahara an rasulillah, dalilai wato ma'ana sun kama a ce sun yawaita cewa an jiyo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annahu qala inna Israfila qad ittaqama suwar. Manzon Allah yake cewa Asrafilu, mala'ikin da Allah ya halitta don ɗaya busa ƙaho. Sai annabi ya ce qadil taqama suwar, ya cika baki da ƙafa. Idan za a busa ƙaho, wannan kunanan na rayuwa ba sa shi aka yi ga baki ba, sai a kuma to wanda zai busa su yi buku-buku ko wahana jabhatahu, kuma ya sun koyar da abin ganshi goshi ne, ya cika baki da ƙahon kuma ya sun koyar da goshi ne. Yantaziru mata yu'maru fayanfukh, jiran shi ka yaushe za a bashi umarnin ya busa ya busa.
Ya ce akwai maganganu masu yawa waɗanda aka ci cewa an jiyo wannan magana daga Annabi. Wa kana kabirul muhaqqiqin, babba daga cikin masu ta haƙiƙi na hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususan a wannan ƙarni namu, wanda ake ce ma Ahmadu Shakir rahimahullah, ya rasu, ya riga su Malam Albani, Nasiruddin Albani rasuwa rahimahullah. Ya ce rawahu Tirmidhi, ya bibiye wannan hadisin ya gane Imam Tirmidhi ya hisse fi babi ma ja'a fi suwar, babin da Imam Tirmidhi ya suna da babin bayyanar da hadisan da suka zo game da ƙaho da za a busa don tashin alkiyama. Wa fi awwal tafsiri suratul Zumar, a harkar suratul Zumar ya kawo wannan magana. Wa zakarahu Ibn Kathir fi tafsirihi, haka Ibn Kathir rahmatullahi alaihi shi ma ya kawo hadisin a cikin tafsirin shi. Thumma qala, sai Imamu Ibn Kathir ya ce rawahu Muslimun fi sahihi, Imam Muslim ya hidda wannan hadisin a cikin sahihin shi. To sai shi Ahmadu Shakir ya ce wa lam astati' an a'rifa makanahu fi sahih Muslim, na yi duk yadda za ni in gano wannan hadisi a cikin sahih Muslim, ya ce ban gan shi ba. Kuna gane karatun nan? Ilimi ne cikin ilimi an ka babu. Ashe yanzu don ka tai cikin bugu ya kaga magana, to ka ka'ida ta zaman ka akara maka Allah wanda zai ansa suna ne. Yanzu ɗauko wannan magana da a cikin yani abin nan buguya, bincikata, ya ce akwai inda ya cira to ta, eh, to binciko shi can da ya cira to ta, shi ko ina ya gano ta. Kuna ganewa ai? Yanzu kaga sai ka samu bulugu sai a ce an yi mai tahqiqi, ma'ana duk abin da a cikin bulugu din, abin da an ka ce shi ne daga Annabi, daga Annabi ɗin yake. Malam wani da an ka ce an cira to gare hakkon shi ne daga gare shi an ka cira to shi. Kuna ganewa ai? Ahmad Shakir ya ce to ni dai walam astati an a'rifa makanahu fi sahih Muslim, na yi duk yadda zani in gano inda wannan magana ta ake a cikin sahih Muslim, ban gan shi ba. Ya ce wanzur silsilatu da'ifa, ka tai ka samu silsilatu da'ifa, silsilatul ahadisul mawdu'a wa da'ifa, ko kuma silsilatul ahadisul da'ifa wal mawdu'a na Muhammad Nasiruddin Albani. Ya ce je ka samu littafin. Sai ya ce as-satarul khamis, a shekara ta biyar, min hashiyatihi, wato na hashiyar ita silsilatul ahadithu da'ifa wal mawdu'a. Kuna ganewa? Ma ba'da kaji masu karatu duk dai abinci ko don a tabbatar da gaskiyar magana. Na haka wannan magana da muka jin cewa Jibrilu a manzon Allah ya ce ya zai ji daɗi alhali ga Sarafilu ya cika baki da ƙaho yana jiran ɗaya a bashi umarni ya busa, to ka wasani munkarin hadisi ne, magana ce wadda a iya samun ta zan tantagariyar ƙarya aka wa Annabi, kuma kai ba ka so a ce maka makarici ga abin da ya shafi manzan Allah. Allah gane da mu. Da haka sai ya ci gaba da cewa a ko wastami' yawma yunadi almunadi min makanin ko qaribin, wato yinin da mai yekuwa zai yekuwa daga wani wuri wanda an makusanci, shine mawdi'un min al-ard ila sama, wani wuri ne wanda a ƙasa amma kuma ya yi kusa ga sama, wani yanki ne na ƙasa wanda shi kuma ya zama kusa ga sama wannan da muke gani. Shi ma ne ya ce qala al-qadi Kan'ani fi qurratil ainaini qawluhu min as-sama, hadha al-qawl marwiyun an Ka'b al-Ahbar, cewa wai wurin da ƙasa ta yi zama kusa ga sama, to ba Annabi na faɗi magana ba, wani malami ne wanda asalin shi ba Yahudi ne, amma sai ya musulunta.
To sau da yawa in an ka zo wurin wani bayani na matsalolin addini, sai ya ɗauko irin waɗannan labarori da a cikin labarukan littafan da na gabaci Alƙur'ani, sai yana faɗi. Za ka ji malamai na yawan faɗin shi, Ka'abul Ahbar. To Ka'abul Ahbar da wani ne, wa laysa fihi shay'un marfu'un ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ma wannan maganar ba wani abu wanda an ka jo daga bakin manzon Allah. Magana ce kawai ta Ka'abul Ahbar. Maganganu ne wanda aka samu ga Bani Isra'ila. Jama'a, muna fahimtar abin nan din? Duk dai abin da ake ƙoƙari a nuna mana, duk abin da za ka waɗi, gakka yadda ka waɗi abin da ana da shakkun zama ne Allah na faɗi ko annabi. Haka ɗai ana ta kiran ka akara makallahu. Suna ji suna gani ga akara makallahu, Allah ya ce a bashi kashi ne alkiyama. Saboda ka yi ta ɗaukar maganganun da ba su da tabbas, kana ta karantar da mutane. Tere irin wa'annan malaman da Allah ya haska ma duniya, sai ka isko sun ɗauki littafi babba, sun ɓata shekara da shekaru suna bincike don ɗai ire-irenmu wayanda adda ƙarancin fahimta, ka zo ka samu abin zan sauƙi. Muna godiya, Allah ya biya su. Shi ne sai ce ya ƙulu ayyatu al'izamul baliya, cikin abin da za a faɗa. Wai a lokacin shi mala'ikin zai ce, ya ke ƙasa wadda ta rududduge, ta riga ta kwalɗe, ta koma farafes, wal ausalul muqatta'a, ya jiyoji da suka kakkace daga yan uwansu, wal luhumul mutamazziqa, ya tsokokin jiki na ɗan adam wadda ta kakkace, ta fafface bayan ruɓewarta, wa shu'urul mutafarriqa, da gashin jiki wanda ya rabu daga gangan jikin. Sai ya ce, inna Allah ya amurukunna, dukkaninku Allah na umurtarku, an tajtami'na li fasl al-qada, kowacen ku ta tattaro ta taho fagen kiyama domin hisabi a gaban Allah Maɗaukaki. Ya ce, yau mai yasma'una al-khalqa kullu, yini ne wanda halittun Allah gaba ɗayan za su ji sayhata bil haqqi, wata kwatsatsa ta gaske, bil ba'th, wadda wannan kwatsatsa Allah zai sa a yi ta saboda dai kawai bayan Allah su hito daga cikin kaburuka. Wa hiya nafkhatu thaniya, ita ce busa ta biyu, min Israfil, daga Israfil. Wa yuhtamalu an takuna qabla nida'ihi wa ba'dahu. Wataƙila wannan tsawa za a yi ta ne ko dai kamin Israfilu yayi wannan yekuwar, ko bayan ya yi yekuwar. Sai Allah ya ce, zalika yawmun nida'i was sama. Ma'ana wannan yinin da za a yi yekuwar, wannan yinin da za a ce ma bayin Allah su hito ta sanadiyar tsawar da an kai, sai ya ce yawmul khuruj min al-qubur, shi yinin hituwar bayi daga cikin kaburuka. Yunadi muqaddaran ay ya'lamuna aqibata takdhibihim. Idan an ka tattara mutane a fagen kiyama, to a wannan yinin mutane za su gane ƙarshen sakamakon ƙaryatawa da za a yi masu, wanda sun ka rayu a rayuwar duniya suna ta ƙaryatawa ga Alƙur'anin da Allah ya turo annabi da shi, ko kuma hadisan manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alaihi da ya ta karantarwa. Mutum ya jiya sai ya kunna uwar shago. A yi mai magana ya ce, to bari in mun ce lahira ka ce a ƙone. Allah ka shiryar da mu, ka ba mu ikon kiyaye daidan da mun kaji, kurakurai kuma Allah ya shaye cikin zukatanmu. Sai a kira mana sallah mu yi sallah. Jibin Allah ya kai mana rai sai mu tashi daga inda muka kwana.